Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yawwa ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci da kuma insha Allahu yau na kawo maka wani sabon mining wanda yake da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma shi wannan mining ɗin ma gaba ɗaya an yi listing ɗinsa ne a 14 ga wannan wata. Sannan kuma baya ga haka, shi gaskiya ya zo da wasu abubuwa wanda zan so ya zamana cewa ka yi rijista da wuri ka fara mining ɗin nan. Saboda muna sa ran cewa insha Allahu zai ba da kuɗaɗe masu matuƙar yawa. Domin kuwa da kansu sun bayyana cewa darajar wannan coin ɗin za ta fara ne daga kan $0.1 zuwa $10 a lokacin da za a yi listing ɗinsa. Kuma za a yi listing ɗinsa ne, ba wai jimawa za a yi ana yi ba, nan da watan April. Kun ga kenan bai fi a yi wata 6 ana yin mining ba. Za a yi wata 6. Tunda yanzu muna November, za mu shiga Disamba, January, February, March, April. Kun ga muna wata 6 cif cif kenan, ko kuma in ce wata 5 da wani abu. Yanzu kana da damar da za ka same shi da yawa. Kamar yadda kuke gani kuma, wannan mining ɗin na 'yan Hong Kong ne. Wanda kamar yadda kuke gani a sama, ga shi nan IFCT na 'yan Hong Kong ne. Sannan kuma kamar yadda yake da farko, ni dai na riga da na yi rijista a nan kamar yadda kuke gani. Za ka iya maida rubutun nan ya koma Ingilishi daga nan sama kamar dai yadda Wisdom yake, za ka maida shi ya koma Ingilishi. Kuma gaskiya ya zo da wasu abubuwa shige-shigen na Wisdom. So kamar yadda kuke gani a nan wajen, ni tuntuni na gaya ma na yi rijista, na fara mining, ga shi kuma mining ɗin nasa awa 8 takwas. Shi ya sa na ga ya kamata na gaggauta, kuma na ɗan yi ɗan ƙwarya-ƙwaryan bincike na a kansa daidai gwargwado. Sannan kuma kai ma ina baka shawara ka je ka ƙara bincikenka a kansa. To shi ya sa na ga ya kamata lallai lallai na kawo maka shi ba tare da wani sanyin jiki ba, ba tare da ɓata lokaci ba. So da farko dai rijistar za ka yi ta ne a website na shi wannan IFCT ɗin. Sai ka ɗauko application ɗin kamar yadda za ka ɗauko application kamar yadda dai za ka yi akwai a Wisdom da kuma Kati, ba Katly ba, da kuma Avive da shauransu. Inda yanzu application ɗinsu bai zama available a cikin Play Store ba. So abin da za ka yi shi ne, idan kamar dai yadda ake yin kowace rijista, shi ne za ka saka Gmail ɗinka, sannan ka saka password. Za ka sa Gmail, za ka saka password, sannan kuma abu na gaba da za ka yi shi ne, yanzu zan nuna ma dai ma yadda za ka yi rijista ɗin. To kamar yadda yake a haka, idan ka shiga cikin link ɗin, in ka shigo link zai nuno maka wajen sign up ne nan. Sannan kuma zai nuno maka shi da wannan yaren nasu na 'yan Hong Kong. Sai ka saka Gmail ɗinka a nan, login password, sai ka yi confirming password. Already za ka ga referral code ɗinka a nan wajen. Duk da yake dai ga shi nan na ajiye maka, za ka gan shi a nan. Sannan kuma sai ka taɓa verification code. Wani lokacin idan ka shiga, idan yana Ingilishi, to ba sa tura code ɗin. Sai kai ta danna wajen inda aka sa code ɗin, in yana Ingilishi a nan wajen su tura maka. To abin da za ka yi shi ne za ka iya dawowa nan sama. Ga shi nan nan sama, sai ka taɓa, sai ka mai da shi yaren Hong Kong ɗin nan. Sai ka zo ka taɓa. Kana taɓawa, insha Allahu za su tura ma code. Suna tura ma code a cikin Gmail ɗinka, za su tura shi zuwa spam. Kana zuwa spam za ka yi copy ɗinsa ka zo ka saka. Kana sakawa za su kawo ka directing ɗinka zuwa wajen login ɗin nan. To abin da za ka yi, in ka so za ka fara iya yin login ka shiga ka ga yadda yake, in ka so kuma za ka yi downloading ɗin latest app ɗinsu a nan wajen. Sai ka yi downloading ɗinsa domin akwai features ɗin da a cikin website ɗin ba za su yi ba sai a cikin application ɗin. To sai ka yi downloading ɗinsa, sai ka saka detail ɗinka. To ni kamar yadda yake na riga na gaya maka na yi register. To wannan shine dai hanyar da za ka bi ka je ka yi register. Na gaya ma na riga da na yi register. So saboda haka abu kuma mai mahimmanci da nake so in nuna ma shine maganar listing ɗin nan.
Za a yi listing ɗinsa da wuri, kana da dama a yanzu. Kamar dai da kake gani, hash power ɗita, duk wanda ya yi rijista za su ba shi hash power 1.0, 1.00 shine hash ɗinka, wanda shine ƙarfin mining ɗinka, ƙarfin saurin mining ɗinka. Sannan abu na gaba shine idan ka shiga cikin user ɗin nan, so akwai inda za ka ga an sa airdrop daga nan sama, gashi nan. Kana shiga, a yanzu dai ni da na shiga guda 50 suka bani. Kun ga gashi nan sun ce already receive 50 IFC. Kamar yadda kuke gani, na riga da na karɓi guda 50 ɗina dama. Idan baka karɓa, za ka ga a wajen sun sa maka receive, kana taɓawa za su baka guda 50. Sannan kuma suna gargaɗan mutane dangane da waɗanda za su bi wasu hanyoyi ba bisa ƙa'ida ba su samu wannan 50 airdrop ɗin da yawa. Suna gargaɗar su duk lokacin da ya zamana cewa sun kama mutum da hannu a cikin irin aikata wannan abu, za su yi suspending ɗin shi account na wannan mutum da ya yi wannan aiki. Sannan kuma baya ga haka, na gaya maka cewa batun listing ɗinsa za a yi shi cikin lokaci ƙanƙani. Wannan tabbas ne. Kamar yadda yake shi wannan application, wannan project, za su yi listing ɗinsa ne nan da lokaci ƙanƙani, nan da watan April. Sannan kuma za a fara mining nan da lokaci ƙanƙani shi ma, mass KYC za a yi shi, mass KYC kai, ba mining ba. Za a yi shi ba tare da an ɗauki wani lokaci ba. Sannan idan muka je Twitter handle ɗinsu, kamar yadda kake gani, idan ka taɓa about us ɗin nan, to za ka ga Twitter handle ɗinsu. Sannan kuma akwai Telegram channel ɗinsu. To bari mu fara shiga Twitter handle ɗinsu, akwai abin da nake son nuna ma. Kar ka manta dai wannan bidiyo ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe domin sanin cikakken bayani akan shi wannan project. Ga shi nan a Twitter ɗin yana buɗe mana. So wannan shi ne handle ɗinsu na Twitter. So za ka iya yin following ɗinsu idan baka yi ba, ni na riga da na yi following ɗinsu. Kuma gaba ɗaya ma mutanen da suke da su suke followers ɗinsu ka ga guda 1,500. So kamar yadda kuke gani a nan wajen, ga shi nan sun faɗi lokacin da suka yi launching, shi ne 14 ga watan Nuwamba. Kimanin kun ga kenan yanzu abin da bai ga sati ɗaya kenan, ko kuma in ce kwana 6. Sannan kuma abin da nake so in gaya ma a Twitter ɗin nan, suna tsammani, ga shi nan sun ce suna tsammani IFCT is anticipated to launch in April 2024. And za su yi listing ɗinsa on global exchange, kasuwannin duniya a 2024. So wannan shi ne dai. Sannan kuma abu dai wani wanda yake da mahimmanci shi ne a halin yanzu fa shi wannan IFCT coin ɗin yana da current value ɗinsa, kuɗinsa, wanda za ka iya cewa abin da yake shi ne hukumomi na ƙwararru, ƙwararrun hukumomi sun yi shi sun fitar da wannan value na IFCT ɗin, wanda suka ce value ɗinsa, darajarsa zai kasance daga 0.1 to 10 USDT, kamar yadda kuke gani a nan wajen gashi. Wannan gashi nan a nan fa duk muna cikin Twitter handle ɗinsu ne duk wannan bayanan. Daga 0.1 zuwa 10 USD. So wanda kuma sun ce hakan zai ci gaba da girmama farashin nasa ya zuwa lokacin da su wannan shi wannan project ɗin yake girma, to value ɗinsa yana ƙaruwa. To wannan shi ne ɗaya daga cikin wani abu kuma wanda yake da muhimmanci shi ma. To bari mu koma zuwa Telegram ɗinsu. Kamar yadda kuke gani dai nan, wannan ɗinsu ne, official group ɗinsu ne na Telegram. Kuma a nan ma gashi sun ƙara dai tabbatarwa, kamar yadda kuke gani, sun ƙara tabbatarwa suna tsammanin a April za su yi listing ɗin shi wannan token a kasuwannin duniya.
2024 ɗin nan da za ta kama. Sannan kuma ga kuɗin da shi wannan a halin da farashin da yake kenan a yanzu, shi wannan IFTT 0.1 $10. Sannan kuma zai ci gaba da ɗagawa ne yayin da shi wannan mutane suka karɓe shi hannu biyu. So bari in je in koma cikin dai application ɗin. Sannan ga white paper ɗinsu kamar yadda kuke gani. Duk wani ƙarin bayani da kake buƙata, za ka je ka yi duba a wannan white paper ɗin domin samun ƙarin bayani.